My honorable colleague for giving me time to present my motion and a complaint I received from my constituency that this honorable house do urgently call on the Nigerian Customs Service, Katsina State Command, to desist from the infringement of the fundamental human right of innocent traders on transit and adhere strictly to the rules of engagement. I so move, Mr. Speaker.
Abdullahi Gafiya, member representing Kaita constituency. I so move, second.
Thank you, Mr. Speaker, once again. Mr. Speaker, wannan kuduri da na gabatar gaban wannan majalisa ya biyo bayan koke-koken da muka samu ne daga al'ummar karamar hukumar Kaita da kuma 'yan kasuwa waɗanda suke zuwa cin kasuwa a wannan karamar hukuma ta ta Kaita da manoma na karamar hukumar Kaita. A yanzu idan aka ce maka kasuwa na ci a wannan yankin namu, za ka ɗauka an tafi yaƙin Badar ne, domin za ka ga motoci iri-iri na jami'an tsaro kala-kala, tun daga jami'an hukumar custom, 'yan sanda, a NDLEA, immigration, waye, duka sun cika kasuwannin nan. Wallahi idan ka zo, rabin abin da ɗan kasuwa ke so ya saida yana karewa ne wajen ba da cin hanci ga waɗannan hukumomi. To amma babban abin da ya fi matsa ma al'umma shine zalunci da ko kuma in ce wani aiki da suke da hukumar custom suke yi wanda ya saba ma doka da ta kafa su. Yau duk wanda ya zo ya kawo wake zai saida, sai su kama shi. Idan mota ta lodo wake daga kasuwar Kaita ko Dankama za ta taho Katsina, idan ta zo nan Shinkafi, gate biyu na nan na 'yan sanda sun aje daidai cikin garin Shinkafi inda hanyar Kaita ta rabu da kuma nan bakin round na wannan gidan gwamnati, nan suke tara motoci. Da suna magana duk mota da ɗauko wake irin wannan tantaya ɗin nan, sai ta ba su ₦60,000 ta shigo Katsina. To amma da 'yan kasuwar suka zo suka yi protest wannan satin, sai suka kama motocin aka kai su ofishin custom, aka ce sai sun ma biya custom duty, wai waken na Nijar ne. Mr. Speaker, jami'an custom ɗin hatta kai suna bin 'yan kasuwa da talakawa a cikin kasuwanninmu, suna iske wake an kasa za a saida, suna kamawa. Wannan wani irin aiki ne? Jami'an custom in suna son su hana fasa kwabri, mu a matsayinmu na gwamnati dole za mu ba su goyon baya su yi aiki na hana na kare dokokin Najeriya, amma ya kamata su yi aikin bisa ga dokar da ta kafa su. Abinci sun hana shigo da duk wani abin da gwamnati ta hana a shigo da shi, sun yi aikin su kuma daidai suka yi, ba mu dokoki a kansu. Amma in ma an shigo da waken daga Nijar sun kasa tarewa a can, ko kuma waɗansu gurɓatattun jami'an tsaro ko jami'an custom sun anshi cin hanci hannun mutanen Nijar, sun bari an wuto da waken an kawo shi, kuma su biyo cikin kasuwa suna kamawa, ko kuma ɗan kasuwar da ya siya wake da sunan zai kawo Katsina ko zai kai Kano, an kama mashi wake an ce sai ya biya ₦60,000, ko ma sai ya biya ma waken custom duty sannan shigo Katsina. Mr. Speaker, ta kai yanzu nan mutumin karamar hukumar Kaita idan ya sai dankali, abinci, ko dankalin Hausa ko na Turawa, kowane irin nau'i na abinci da sunan zai kai shi Kaita, wallahi bai isa ba sai ya biya custom duty. Shin mu ba 'yan Najeriya ba ne? Saboda haka, Mr. Speaker, ina son wannan majalisa kuma haƙƙinta ne ta kare mutuncin duk wanda aka zalunta. To a bi ma al'ummar ƙaramin hukumar Kaita haƙƙinsu, a kuma kare masu mutuncinsu, a hana mana wannan zalunci da ake mana da al'ummarmu. Na gode.
Ne a ce ya shigo cikin ƙasai, ba su iya tare shi ba, babu dalilin da za su bi nan cikin garin Katsina. Kamar yadda mai girma ɗan majalisa Kaita yi bayani, ba ma magana a bi kasuwanni ba, gida-gida aka riƙa bi ana fasa shagunan mutane da gidajen mutane don neman wai shinkawa ko waken da aka shigo da shi. Ina ganin mai girma kakakin majalisa da sauran 'yan uwana 'yan majalisa, wannan Ƙudurin yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Bayan gida ya aminta an tura shi ɓangaren zartarwa, ina ga yana da matuƙar muhimmanci mu je mu zauna da mai girma gwamna, mu gaya mai complaint ɗin nan, a kira mutanen nan a gaya masu, shawa mutanen nan lafiya, su shawa ma mutanen mu lafiya. Zaluncin da ake, tsakani ga Allah ya isa. Mutane suna ta balbalawa, suna ta yadda kasuwancin su, kuma ana ta bi da ciya, ana ƙara mukurkushe su. Wannan abun ya wuce duk tunanin da ake. Kamar yadda ɗan majalisar Kaita yi bayani, irin wannan matsalai haka ke faruwa. Idan ka tafi daga nan zuwa Jibiya, idan ka ce yanzu kawai buhun masara guda za ka ka kai shi garin Jibiya, to irin wannan matsalar da za ka fuskanta, buhun masara kwara ɗaya tal za ka kai Jibiya, yadda ka san za ka kai shi Nijar ko wata ƙasa, sai ka biya mai kuɗi, sai an kaza, abubuwa na zalunci iri-iri ga su. Tsakani ga Allah, ina ga yana da matuƙar muhimmanci yanzu gidan nan ya tashi tsaye ya nemo mu al'ummar jihar Katsina 'yanci, especially ƙananan hukumomin da ke kusanci da bodojin nan inda ake zalunta mutane, ake musu irin wannan abun, domin a samu masu mahita. Mutanen can yadda suke ganin suna aiki bisa doka, su ma waɗannan mutanen da ke sana'o'insu bisa doka suke yi. Fundamental human right ɗinsu ne ake tarewa saboda kawai an sa abin nan riga sarki, watan uniform, ana abin da aka ga dama bisa ga su talakawan nan. Ina ga yana da matuƙar muhimmanci gidan nan mu yi delegation na musamman, a je a zauna da mai girma gwamna, a kai complaint ɗin, a kira mutanen a gaya masu gaskiya tun abin nan bai ida taɓarɓarewa ba. Na gode ƙwarai, assalamu alaikum.
Hukumar Kaita ya gabatar. Sai shawarwari da zan bayar. Na farko, kamar shawaran da shi Honorable Katsina ya bayar na zama da shi His Excellency, particularly ga ku shugabannin wannan gida da shi wanda ya gabatar da wannan kuduri, domin gabatar da wannan matsaloli gare shi da kuma ɗaukan matakin da ya dace. Na biyu kuma shine shi kan shi gida ta ɓangaren shugabanci ya yi ƙoƙari zama da su manya-manyan jami'an wannan custom ɗin domin sanar da su, in ba su sani ba suna ofis, akan abin da yake faruwa, domin ɗaukan mataki akan wannan abin. Domin ɗaukan matakin a hukumance shine abin da ya kamata kafin al'umma su fara ɗaukan mataki da kansu. Don wannan zaluncin idan ya ci gaba, na tabbatar al'umma za su fara ɗaukan mataki da kansu. Kuma mai girma Speaker, da ni da kai duka mu ma a bakin boda muke. Duk ire-iren wannan abubuwan da custom suke yi, particularly bi gida-gida na 'yan kasuwa, ana barke musu shaguna, wasu ma da ɗakuna, wai ana neman shinkafa, duka ana yi a wayannan gurare namu. In har sun gagara tsare boda, kuma mun sani duk abubuwan nan, mu da muke bakin boda mun san yadda suke ciniki suke da 'yan kasuwan nan masu shigo da kayan abinci, suna shigo da su, duk mun sani, muna gani akan idonmu. In har sun gagara tsare bodan da za a shigo da abubuwan da aka haramta, sai dai su shigo. Yawanci ba ka iya bambance wake ka ce wannan ɗan Nijar ne, wannan ɗan Najeriya ne. Mu a yankinmu abubuwan mu duka iri ɗaya ne da mu da su. In har abu ya zo kasuwa an kasa shi, babu dalilin da za a zo a kama a ce na Nijar ne. Wannan zalunci ne, kuma wajibi ne, kamar yadda ɗan majalisa na Kaita yi magana a kai, dole ne mu tsaya mu karɓo ma al'ummar mu haƙƙinsu. Wannan zaluncin da ake musu a dakatar da shi. Wannan shine shawarar ni da zan bayar, mai girma Speaker. Na gode.
Wanda kuma ɗan majalisar Ɓaure ƙara ƙarfafawa a ƙarin da za ni a kan cewa a zauna da mai girma gwamna ya zama wajibi bayan mun yarda da ƙudurin kuma fasa shi a resolution. Extra effort na ayi ayi dan a sa yi abin cikin sauri shi zai sa a je a zauna da mai girma gwamna. Sannan ina son gidan nan mai yarda ce ba bayan an yi zaman da gwamna, mu bayar abin da ake cewa time frame of which mu lura cewa shin bayan an zauna da su, in mai girma gwamna ya zauna da su, mu ga cewa cikin wata guda custom sun canza halayensu. Idan ba su canza ba, a gan sai mu sake zawa gidan nan mu sake ɗaukar wani resolution wanda doka ta kama. Domin kamar yadda muka sani, abokan aiki na, idan muka sake abun nan ba a hakan ba, to mutanenmu yadda aka yi cikin wannan hali na yanzu, a je kasuwanni kuma a je gidajensu ana tare su kuma ana ƙwace musu kaya, rashin adalcin ya kai inda ya kai.
To amma tun da al'umma ne na ilimi ake da kuma gwamnati ake yi, idan aka engaging nasu, mai yiwuwa aka zauna su aka tattauna su, kila za su hankalta. Idan akwai wasu jami'ai wanda suke wuce gona da iri, su manya-manya nasu za su ja musu kai. Kamar na ce din, idan an yi wannan, mu ba da bayan wata guda a sake dawowa a tattauna shi mai progress report akan wannan. Mr. Speaker, wannan ita ce gudunmuwata. Na gode.